Shi banda abin mai girma aran Malam Gawuna, kai da baka iya ciyo ƙaramar hukumar ka ba, to wace ƙaramar hukuma za ka ci? Ai duk wanda ya je yaƙi sarki ya raka. Kai fa kai ne ɗan takarar, amma aka kada kai a ƙaramar hukumar ka. To kuma wanda baka ciyo ƙaramar hukumar ka ba, kake ji zai iya ciyo maka tasa ƙaramar hukumar? Kuma an yi zaɓen nan mun gani an baka ƙuri'a mai yawan gaske, an maka kayi irin dukan da ake cewa kayan je ka gida ka sha fura. Kuma mutumin da ka kayar da shi a gaban matarsa, ina za ku je ku yi damba ma ba za ka kayar da shi ba.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar kullum muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon yin wannan tattaunawa a wannan lokaci kuma cikin farin ciki, wanda satin da ya wuce mun yi program da ku kan yadda ake ganin zaɓe zai kasance, inda muka nuna tabbacinmu da cewar in dai har dimokuraɗiyyar da ake yi ce a Kano, yadda muke jin ra'ayin al'umma muke kallonta, to babu wanda zai lashe zaɓe face Excellency Abba Gida Gida, wanda har na ci alwashi muka cika baki muka yi kurin cewar duk Najeriya babu ɗan takara mai karɓuwa da farin jini irin na Abba Gida Gida a duk waɗanda suke neman kujerar gwamna wannan lokacin, wanda kuma gashi ta tabbata an yi zaɓe an gama, kuma an tabbatar da mai girma Excellency gwamnan al'umma, gwamnan Kanawa, gwamna mai farin jini Abba Gida Gida shine sabon gwamnan jihar Kano da yarda Allah. Wannan shine ake cewa rana ba ta ƙarya, kuma inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Na haka Allah bai kunyata mu ba, kuma Allah ya tarfa garinmu nono, abin da muka faɗa ya tabbata. Ba don komai ba ya sa muka faɗi haka, muke da yaƙini, muke da tabbaci, shine mun san yadda karɓuwar ɗan takararmu take, mun san kuma yadda a baya ma yake da farin jini da karɓuwa, duk da cewar ya ci zaɓe 2019, amma Allah bai nufa an gabatar da shi a matsayin wanda ya ci zaɓe ba, balantana ta kai ga a rantsar da shi. Amma mun yadda jinkirin alheri ne, domin wani aya ta Alƙur'ani take cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sau da yawa kakan so abu sai kaga wannan abun ba alheri ba ne a tare da kai, wani abun kuma baka damu da shi ba sai kaga shine alheri. Da haka wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Allah bai yi Abba zai zama gwamna 2019 ba, sai wannan 2023 shine cikakken lokacin da ya fi dacewa da Abba ya zama gwamnan Kano, gwamnan al'umma da zai hidimta mana in Allah ya so ya yarda. Muna godiya da Allah, muna godiya da jama'ar da suka fito suka kaɗa ƙuri'a, suka kai gwauro, suka kai mari, suka yi tsayuwa irin ta daka don ganin nasarar nan ta tabbata a wajen gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, wanda wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne ga siyasar kanta, saboda wannan zai gyara tauhidin wasu mutane da suke tunanin cewar Abba ba zai ci zaɓe ba, in ma ya ci zaɓen ba za a ba shi ba. Ita dimokuraɗiyya kayan al'umma ce, wanda suke so shi yake shigewa gaba ya mulke su. To amma da jajircewa irin ta 'yan Kwankwasiyya da muka yi da tsayuwa irin ta daka da na faɗa, shi ya tabbatar da wannan nasarar, da kuma jajircewa da aiki tuƙuru da aka yi ba tare da an tsaya tsoro ko kasala ko ganda ko ganin ido ko kuma wani abu makamancin wannan ba.
Amma jam'iyyar APC sun yi watsi da shi wannan sakamako, inda suke neman da a bayyana shi lallai a inconclusive, wato wanda bai kammala ba.
To ba wai abin da zai baka mamaki shine su ba cewa suka yi a ce su suka yi nasara ba, saboda sun san ya kai ƙololuwar zama abun kunya kana da ƙuri'a ya tsurut ka ce wai a ƙwace zaɓen mutum mai ƙuri'a da yawa a baka. Amma su cewa suke wai a ce zaɓe bai kammala ba. Me yasa shi ya zama bai kammala ba? Ka gane fa, har abubuwan da suka yi da irin kuɗaɗen da aka fitar aka bayar duk dan a tabbatar da zaɓe bai kammala ba, muna da labari, muna da rahotanni, mun sani. Wannan ba daidai ba ne ina ganin, kuma zai zama koma baya ga ita kanta demokaradiyyar. An kayar da ku zaɓe ba ku iya faɗar abin da kuka yi ba jama'a don su gamsu su kuma zaɓar ku. Kun shekara 8 kuna gwamnati ba ku yi wa al'umma abin da suke so ba, ba ku cika sa musu alƙawarin da muka kai musu ba lokacin yaƙin neman zaɓe, kuma lokaci ya zo daidai da jama'ar da suke bin ku a jam'iyyance ba ku taimake su ba, daga ku sai 'ya'yanku.
Kuma lokacin zaɓe ya zo, jama'a sun muku hisabi irin na siyasa, amma kuna so ku ce za ku ba da kuɗi ko ku yi abin da kuka yi don a ce zaɓe bai kammala ba, a sake wani zaɓen. Wanda kuma an ce zaɓe bai kammala ba, tunaninsu shine a kuma yin ganganko na mutane marasa daraja daga gari gari, a ɗebo su a kawo su jihar Kano, a zo a tada zaune tsaye, a yi ta'addanci, a yi fitina, a ci zarafin masu mutunci, a keta haddin mutane maza da mata, a yi duk wani abu na rashin kamata da rashin ya sanin menene ya dace a zo a yi domin a ƙwaci zaɓe da dukiyar al'umma, a cutar da al'umma, a kuma ƙwatar zaɓe a daɗa damƙa musu. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce, kuma wannan ba daidai ba ne. Kuma ko shakka babu Allah ba zai bar irin wannan ba. Kuma abin da kuka yi 2019 ma yana nan, Allah ya bar shi, kuna nan in kun je za ku same shi a madakata, domin Allah baya yafe hakkin wani akan wani. Amma in kai da al'umma ne kai ka nemi yafiyarsu suka yafe, Allah zai yafe. Amma kun zo kun ɗauki hakkin al'umma kun sarayar da shi, wasu sun rasa rayukansu duk sanadiyar inconclusive da kuka je aka yi a gama, wasu sun nakasta, wasu sun jikkata, wasu sun fuskanci ƙalubale da balahira, an jiwa wasu ciwo, an raunata wasu, an lalata dukiya, an zub da jini, an yi abubuwa duk na rashin sanin ya kamata a gama da sunan inconclusive. Kuke fatan a kuma maimaita irin wannan abin don ku dawwama a mulki. Allah ba zai ƙyale wannan ba. Wannan kaɗai ya isa ya zamar muku rashin jin daɗin mulki da rashin jin daɗin dimokuraɗiyya. Kuma the same people da suka je suka yi wancan abin a gama, su suka kuma fitowa a matsayin 'yan takara a jam'iyyar APC da zummar wai a zo a kuma zaɓar su don su kuma zama shugabannin al'umma. Ina aka taɓa wannan abu? Har ma na yi mamaki da jin shugaban ƙasa mai ci na yanzu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana cewar a zo a zaɓi Gawuna, duk da irin yadda suka je suka koma wajensa suka tare, suna tunanin in ya ce a zaɓe su za a zaɓe su. To ni na yi tunanin ma ba zan ji wannan maganar daga bakinsa ba, duba da cewar duk da ya ba da gudunmawa wajen ƙwato musu zaɓen da aka yi a wancan karan aka ɗora su a mulki, amma ga tukwici da sakayyar da suka yi mai, su suke kiransa da Habu na Habu, su ne suke kaya mai duk wata kalma mai muni wacce ni bakina ba zai iya furta ta ba, domin na san shugaba ne kuma dattijo ne kuma mutum ne wanda yake ko dan shekarunsa ma rangwanta mai, tunda mu ba mu fiye haikewa manya ba. Amma abin da nake so na ja hankali a nan, wannan magana ta inconclusive ɗaure jama'a su za su yi da igiyar zato, a je a yi ta ja musu rai, ana yi musu roman baka, ana yi musu ƙanzon kurege har zuwa lokacin da gwamnati za ta ƙare, san cewar ba wani kuma abu da za su gaya wa al'umma. Tunda yanzu suka yadda sun faɗi, ai jama'ar su da yawa barin su za su yi su biya rima su sha kiɗa. Tunda da yawa jama'ar APC ba 'yan gwagwarmaya ba ne, mutane ne wanda suke 'yan me za mu samu, 'yan ina ta faɗi mu sha, 'yan fasa-fasa mu sha romo, ba 'yan gwagwarmaya ba ne a APC. Ba na jin a APC za a iya samun zaratan matasa irin mu waɗanda muka tsaya muka yi gwagwarmaya shekara 8 muna gwagwarmaya muna ƙalubalantar APC har kawo yau, har sai da Allah ya tabbatar mana da nasara, hakan ya cimma ruwa, jam'iyyar mu ta zo mu ma muka karɓi gwamnati da ƙarfin ikon Allah. A APC ba zan iya tuna mutanen da za su tsaya su jajirce su gwagwarmaya su adawa da Kwankwasiya shekara 8 a lokacin da take mulki ba. Su waye a cikinta in ka duba? Su Ali Baba ko kuma su Madagwal ko kuma irin su waye da ba sai na tsaya ina kama suna ba, din kaɗai ka kalle su za ga cewar ba na jin za su iya yin azumin shekara 8, da yawan su olsa ce da su. Wanda kuma ba su da olsar ba za su iya riƙe jama'ar su tsawon lokaci ana murginawa ana faɗuwa ana tashi ba har lokacin da wani zaɓen zai zo ba. Shi yasa muke faɗa APC ta mutu. Dama jam'iyya ce da ta yi tashin gishirin Andres, ta zo da farin jini ta ƙare da baƙin jini, kuma zaɓe an gama. Abba Gida Gida shine gwamnan jihar Kano, shi al'umma suke so, shi al'umma suka zaɓa, kuma shi ya tabbata da yarda Allah. Muna gode wa dukkan jami'an tsaro na farin kaya da jami'an tsaro masu uniform da dukkanin ma'aikatan hukumar zaɓe waɗanda aka ba su kuɗi ma har don su maguɗi ko su ba da wani hanya ƙofa ta compromise suka ƙi su wannan. Ya kamata mu gode musu, mu yaba musu, mu jinjina musu domin sun cika 'yan ƙasa na gari. Ko da me aka ba ka karɓa hakkinka ne don kai ɗan ƙasa ne, amma dai da yawansu sun yi abin da suka yi, muna gode musu wanda da gudunmuwarsu wannan nasara ta tabbata. Kuma daga sanda aka faɗi Excellency Abba Gida Gida a matsayin sabon gwamnan jihar Kano, mun ga yadda Kano ta yi kyau, gari ya harami, aka ɗauki ganganko, ana sowa, ana farin ciki, ana annuri, ana nishaɗi, ana jin daɗi, gari ya zauna lafiya, babu wani abu banda farin ciki da murna da mutane suke yi. Wannan shine dimokuraɗiyya. Na yi imani da a ce Gawuna aka ambata ya ci zaɓe, wataƙila da yanzu wani zancen ake ba wannan ba.
Kuma da za su zo suna ƙalubalantar wannan zaɓe, shi banda abin mai girma aran Malam Gawuna, kai da baka iya ciyo ƙaramar hukumar ka ba, to wace ƙaramar hukuma za ka ci? Ai duk wanda ya je yaƙi sarki ya raka. Kai fa kai ne ɗan takarar, amma aka kada kai a ƙaramar hukumar ka. To kuma wanda baka ciyo ƙaramar hukumar ka ba, kake ji zai iya ciyo maka tasa ƙaramar hukumar? Kuma an yi zaɓen nan mun gani, an baka ƙuri'a mai yawan gaske, an maka kayi irin dukan da ake cewa kayan je ka gida ka sha fura. Kuma mutumin da ka kayar da shi a gaban matarsa, ina za ku je ku yi damba ma ba za ka kayar da shi ba? An baka ƙuri'a sama da 130,000 rata tazara kawai, wanda a Najeriya ba kowane gwamna ba ne ya samu irin wannan tazarar. Muna kallo akwai gwamnan ma da ƙuri'a 3,000 ya ci zaɓe, wani gwamnan ƙuri'a 5,000, amma kai an ci zaɓe a kanka da ƙuri'a wajen 130,000, kana jiyar baka yarda da zaɓe ba. A ina ganin wannan abu ne wanda masu ziga kan ma ba masoyanka ba ne ba. Don yadda kake ta kukumbura lokacin kana ta tada jijiyar wuya, kana balo ƙoƙo, ka tara ƙasin ba, kana ta magana ta kamar tauhidi da tawakkali. Ni na yi zaton cewar ana cewar baka ci zaɓe ba kafin ma hukumar zaɓe ta faɗa, ya kamata a ce ka gaya kanka gaskiya. In ka buga alƙalma ka gano baka yi nasara ba, ka kira mai girma Excellency Abba Gida Gida, ka je ka rungume shi, ku yi musabaha, ka taya shi murna, ka mai fatan alkhairi, ka ce Allah taya riƙo, Allah kama. Haka ya kamata a yi. Da ka yi wannan, da ka ƙara wa kanka kima da martaba da daraja. Muna kallo haka Goodluck Ebele Jonathan yayi, duk da ba musulmi ba ne, amma ya nuna tawakkali a zahiri, a aikace, ba a baki ba. Domin awa 8 kafin a faɗi sakamakon zaɓe 2015 ya kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi mai murna, kuma ya taya shi murna da farin cikin cewar ya yadda ya kayar da shi zaɓe, means ya yi accepting defeat. Amma kai ka gaza karɓar faɗuwar zaɓe, wanda kuma faɗuwar zaɓe abu ne da yake dole kowa za ka iya ci, za ka iya faɗuwa. Amma in har Goodluck da yake ba musulmi ba, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba, zai yadda ya faɗi zaɓe ya ba da dama mulki ya koma hannun wanda ya kada shi salin alin, ba tare da ƙorafi ba, ba tare da petition ba, ba tare da zuwa kotu ba, ba tare da jingina laifi akan wasu mutane ba, salin alin ya ɗauka ya miƙa, wanda wannan abin ya ƙara mai martaba a duniya gaba ɗaya, ba a Najeriya ba. To kai ma da ka yi wannan, da za mu tabbatar da abubuwan da bakinka yake furtawa a baya dukkansu gaskiya ne. Amma gaza karɓar wannan ƙaddara a lokacin da ake da buƙatar ka karɓe ta, shi nuna mana cewar duk kalamanka a iya fatar baki ne, ba su kai zuci ba, wanda da sun je zuci da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. To shawara ta a gare ka shine kar a ɓata goma ɗaya bata samu ba, kar a je a sai da zaune a siyo tsaye, kar a zo a yi bawan baƙanin karatun ɗan kama. Da ka zo a ɓata wannan kuɗaɗe na zuwa kotu, harkar shari'a, ɗiban lauyoyi, a zo ana ɓata kai lokaci, gara a ce a haƙura, a karɓi ƙaddara, a fawwala lamari ga Allah. Excellency Abba Gida Gida shine gwamnan jihar Kano wanda za a rantsar nan da wani ƙanƙanin lokaci da yarda Allah. Allah baya sabon aiki. Abba ya zama gwamna. Ku kun yi abin da kuka yi shekaru 4 da suka wuce, kun ƙwace sakamakon zaɓe, kun lalata result, kun yi duk abubuwa da kuka yi. To yanzu gashi lokaci ya kuma dawowa, jama'ar Kano sun tsaya, sun karɓi taliya, sun karɓi atamfa, kuma sun kayar da ku zaɓe, sun zaɓi ra'ayinsu, sun kare ra'ayinsu, sun kwana akan ra'ayinsu, wanda awa 2n da aka ce a ɗage kafin a faɗi sakamakon zaɓe, jihar Kano tsayawa ta yi cak, saboda mutanen Kano sun rasa me ke musu daɗi, ba ga yara ba, ba ga manya ba, ba ga mazan ba, ba ga mata ba, ba ga tsofaffi ba, ba ga matasa ba. Kowa a jihar Kano an tsaya cak kamar numfashi zai ɗauke, saboda ana jiran kawai a ji an ba da haƙƙi ga mai haƙƙi. Kuma daga sanda aka faɗi Abba Gida Gida ya ci zaɓe, mutane suka yi ajiyar zuciya, suka yi godiya ga Allah, suka yi farin ciki, wanda har yanzu da muke wannan maganar ana nan ana celebration cikin nutsuwa da mutuntawa. Duk inda ka zagaya birane da ƙauyuka ana haɗa taron shan kayan marmari domin a taya juna murna, a gode wa Allah kan azumin da muka yi na siyasa shekara 8. Yanzu lokaci yayi da za mu buɗe baki da kayan marmari a jam'iyya mai kayan marmari, a sanda muke shiga wata mai alfarma, watan da yake ake alfahari da shi da shan kayan marmari. Wannan abu ne mu na tarihi wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. Kuma muna jan hankali ga mutane, waɗansu masu ɓaddabami suna so su shigo cikin murnar da muke na cin zaɓe, su yi amfani da wannan su maye fake da agana. Ma'ana za su yi amfani da wannan damar su je su yi ƙwacen waya, su yi sace-sace, su yi ƙwace-ƙwace. Duk waɗannan mutanen ba 'yan Kwankwasiya ba ne kuma ba masu daraja ba ne. Haka duk wanda ya zo zai muku Fitina ko tada hankali da sunan murnar cin zaɓe, ku sa jami'an tsaro su ram da shi. Ba namu ba ne ba wannan, irin mutanen can ne da aka lalata rayuwarsu, aka koya musu saƙa a mugun zare, aka ƙi a ba su jarin da za su yi sana'a su dogara da kansu, aka ƙi a kai su makaranta su yi karatu kamar yadda jagora Kwankwaso ya rinƙa kai 'ya'yan talakawa Turai suna karatu, aka ƙi a ba su aikin yi a gwamnatin, aka ƙi a ba su wani abu da za su zama mutane kamar kowa, aka sangarta su sai dai su je su yi banga, su je su yi abubuwa na rashin daɗi. Irin waɗannan mutanen su suke ganin gwamnati ta zo ƙarshe, sun rasa, ba su da madogara, ba fansho, ba garatuti, shi yasa suke bin mutane, suke ƙwace, suke wafce. Dama kuma duk sun saba irin waɗannan. Irin su ne idan za a yi taron jam'iyyar APC, muna da labari yadda 'yan kasuwar kantin Kwari suke gaya mana ana zuwa ana yi musu sace-sace da ɗauke-ɗauke. To da haka ya kamata duk mutumin da ya zo zai tada hankali da sunan murnar cin zaɓen Abba Gida Gida, a yi ram da shi, a miƙa shi ga hukuma. Ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ko da ko ya sa jar hula. Duk ɗan Kwankwasiya mutum ne mai ƙoƙarin neman na kansa, mutum ne mai ƙoƙarin ganin an gina kasuwa ba an rusa 'yan kasuwa ba, mutum ne mai zuciyar ganin ya dogara da kansa, ba mutum ne mai bin mutane yana roƙarsu, yana takura musu, yana ɗauke musu abubuwa. Duk irin wannan bai yi kama da halayen mu Kwankwasawa ba. Da haka muna kira ga jama'a a ci gaba da yin murna cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Allah ya riƙa wa Abba, Allah ya sa ya zama alkhairi, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Kamar yadda jama'a muka fito muka zaɓe shi, to mu sani ya kamata a ce mu duba da cewar hakkinmu ne mu yi mai addu'ar Allah ya riƙa mai, Allah ya tsare mai, Allah kuma ya zama jagora a tare da shi, abin da ba zai iya ba ma Allah ya iya mai. Domin in mun zaɓe ka kuma sai mu ma addu'ar ƙarfafa gwiwa domin ka samu damar da za ka yi aikin da ma ba a zaci za ka yi ba na alkhairi don ciyar da rayuwar al'umma gaba. Kamar yadda mun san Abba Gida Gida gwamna ne ma'aikaci, ko a gwamnatin jagora Kwankwaso ma'aikatar ayyuka ya riƙe, don ya iya aiki, yana son aiki, kuma mai yin aikin ne. Haka yanzu ma muna sa rai zai wa jihar Kano aiki wanda za a yaba, za a fita kunya, za a inganta Kano, za a ciyar da ita gaba. Kuma in Allah yadda jama'a za su yi alfahari da wannan gwamnati mai tarihi wanda ba iya Kano ba, a Najeriya ma ana alfahari da wannan kujera ta Abba Gida Gida, domin duk Najeriya shine gwamnan da ya fi kowa yawan ƙuri'a. Duk da cewar jam'iyyarsa sabuwar jam'iyya ce, wasu suna ganin jam'iyyar ma bata shekara ba, amma ta zo cikin ƙanƙanin lokaci. A yanzu a haka har mun kafa gwamna mai farin jini Abba Gida Gida, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da 'yan majalisun jiha. Wannan kaga duk nasara ce wacce inda a ce jagora Kwankwaso bai yi aikin alheri ba, da jama'ar Kano ba su yi wa jam'iyya NNPP da ɗariƙar Kwankwasiya shiga sojan badakkare irin wannan ba. Shi yasa muke kiran Abba Kabir Yusuf da ƙwalela dokin Iliya, ba mu sai da kai, ba mu ba da aranka. Allah ya ma jagora, Allah ya zama gatanka, Allah ya riƙa maka, Allah kuma ya fushe ka kunyar jama'a. Mune wa jama'a fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da yin murna da nishaɗi cikin kyakkyawan yanayi da kwanciyar hankali. Kuma Allah ya sa mu shiga watan Ramadana a sa'a, kuma Allah ya amsa roƙo da ibadu duk da za mu yi a wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata na tuba, wata na gafarar zunubai, wata kuma na dace da rabo babba. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya a jihar Kano da ƙasar mu Najeriya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, mu ma Allah ya inganta tamu lafiyar. Jama'a salamu alaikum.